Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci. Sannan mu da kasancewa da gidan talabijin na NTA Kano. Ga cikakkun labaran tare da ni Rufaida Idris Gawuna. Ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli, Farfesa Joseph Utsev, ya ƙaddamar da aikin gina madatsar ruwa a garin Bela, ƙaramar hukumar Bichi a jihar Kano. Awal Salisu ya ba da rahoton cewa ministan har ila yau ya ƙaddamar da gwajin farko na noman rani da ya shafi yankunan Kano da Jigawa ƙarƙashin ƙudure-ƙuduren ci gaba na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Jihar Kano da Jigawa na ɗaya daga cikin muhimman jihohin Najeriya wajen tabbatar da tsaron abinci, la'akari da yalwar gonakin noma da manyan hanyoyin ruwa da suke da su. Ƙaddamar da buɗe muhimman ayyuka da ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli, Farfesa Joseph Terhemba Utsev, ya yi a jihohin na da nufin inganta ɗorewar sarrafa albarkatun ruwa da kuma bunƙasa tsaron abinci, waɗanda suke daga cikin manyan manufofin wannan gwamnati. A jihar Kano, ministan ya yi aikin shimfiɗa harsashin gina madatsar ruwa ta Bela da ke ƙaramar hukumar Bichi. Aikin, wanda ke da ƙarfin ajiye ruwa mai kimanin mita 775,000, ana sa ran zai ƙara haɓaka samar da ruwa da ban ruwa domin noma na rani da damuna. Haka zalika, ya ƙaddamar da aikin gwajin ban ruwa na noman rani da ya kai kimanin naira biliyan 1.5 a Bichi domin inganta amfanin ruwa cikin hikima da kuma ƙara yawan amfanin gona.
Za mu koya wa mutanenmu noman zamani wanda za su riƙa yin noma gaba ɗaya a cikin shekara maimakon sau ɗaya a shekara. Duk wanda zai noma a wannan wurin zai iya yin noma sau uku ko sau huɗu a shekara wanda muke tsaya nan wurin. Muna koya matasanmu noma na drip irrigation, wanda shine wannan da kuke gani. Akwai wani wanda ake a greenhouse, shi ma za mu zo mu koya musu a nan.
A jihar Jigawa kuma, Farfesa Utsev ya kuma kaddamar da aikin gina magudanan ruwa da hanyoyin daƙile zaizayar ƙasa a Jahun domin magance ambaliya da lalacewar ƙasa. A hedkwatar hukumar raya kogin Haɗeja Jama'are da ke Kano, ministan ya buɗe wani sabon ɗakin taro na zamani tare da ganawa da matasa 500 da aka horar akan tsarin noman rani na zamani. Awwal Salisu, labaran NTA.
Kamar jinsin ɗan adam, su ma tsirrai na da hanyoyin da suke yin tarayya da juna, wato tarayya da juna, wanda hakan kan iya tasiri a ɓangaren yaɗuwarsu ga muhalli. A wannan rahoton mai zuwa, Husaini Shehu Hussein ya yi duba kan yadda wannan alaƙa ke samar da tsiro da ake kira da kauci.
Wannan shi ke nuna yadda tsirrai ke tarayya da ƙulla dangantaka da juna a muhalli. Hakan ya faru ne a yayin da wani tsiro ya fito a kan wata bishiya da suka sha bamban da juna ta fuskar yanayi da siffofi.
Kauci tsuntsuwa ne take ɗaukowa abin da ta sha a wani guri, sai ta ɗauko ta zo in ta zauna a kan bishiya, sai ya tsiro kauci. Wannan kaucin da kuke gani shine kauci kawai.
Gida da nake gani duk a shekarun nan nawa, a gidanmu akwai bishiyar mangoro da yake haɗe da neem daga sama. So kullum abin yana ban mamaki.
Masana sun bayyana cewa kaiwa da komowar iri da furanni shi ke haifar da samar da wannan tsiro da ake kira kauci.
A natural grafting shine wanda shi wannan kauci ya fada. Natural grafting akwai agent agent. In muka ce agent agent, da aka wakilai wakilai ko kuma dillalai dillalai wanda suke yada wannan natural grafting din. Daga cikinsu akwai iska ita kanta, akwai tsuntsaye, akwai ruwa, akwai shi ɗan adam kansa.
Hakan ya sanya yake ɗauke da muhimman sinadarai da suke magance cutukan zuciya da gudawa da dai sauransu.
Yana tasiri wajen treating ɗin cutar da ta shafi hawan jini. Ana amfani da shi wajen magance kala-kala cututtuka na hawan jini. Saboda me? Saboda yana da sinadarin alkaloid a cikin shi. Na biyu, ana amfani da shi wajen treatment ɗin cutar malaria, wannan cutar da ta zama tropical disease.
Masana na shawartar jama'a da su mai da hankali wajen lura da muhalli ta hanyar tattalin tsirrai da suke kewaye da su. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
An yi kira ga matan Musulmi da riƙo da sanya hijabi.
A matsayin shigar kamala da karramawa da Musulunci ya yi wa jinsin mata. Faɗakarwar ta kafa hujjoji da ayoyi da hadisai da ke tabbatar da 'yancin mata a Musulunci. Aisha Uba Ali na da ci gaban rahoton.
Kamewa a Musulunci na da cikakken manufa wanda ta haɗu da ɗabi'a da sutura.
Hijabi alama ce ta addinin Musulunci da ta cire tuta wajen karrama mata a matsayinsu na ginshiƙin gina al'umma. Koyarwa ta shigar kamala da ayoyi da hadisai masu yawa suka kwaɗaitar zuwa ga muhimmancinsa. Wannan umarni ya fara ne tun lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka kwaɗaitar da mata mummunai tare da zaburar da mazaje su tabbatar da matansu suna kan wannan tarbiyyar.
Sanya hijabi a aikacensa haka wajibi ne akan kowace mace wadda take ta zama hankalin shari'a addini ya hau kanta, wajibi ne ta sanya hijabi. Wannan ba sunna ba.
A yayin da yake tsokaci akan taken ranar hijabin ta duniya ta bana, gudunmawar hijabi wajen haɗin kan al'umma, CSP Abdulkadir Haruna ya ƙara da cewa shari'a ta haramta sanya hijabi matsatsu mai ɗaukar hankali. Wannan al'ada na ci gaba da samun karɓuwa a jihar Kano.
Gaskiya idan na sa hijabi ina ji na normal, saboda in ka sa hijabi zaka ji baka jin komai, zaka iya tafiya duk yadda ka ga dama, saboda hijabi yana da daɗi sosai da sosai.
Gaskiya so ai hijabin ma idan ka sa shine za a ganka a mai mutunci, ba dai kamar yacce za a ganka a cikin mayafi ba.
Wajibi ne iyaye da malaman makaranta su tabbatar ana sauke wannan wajibcin.
Domin rashin shiga mai kyau din na iya bayuwa zuwa ga a samu dama wani ya kawo wargi ko wani abu makamancin wannan. To saboda haka in ku ta yi shiga ta mai kyau, za ga cewa duk wani shaki shayi yake ko ɗari yake yi wajen ya gaya za a yi misali a ce zai kawo wasa kuma.
Ranar hijabi ta duniya wanda Nazma Khan ta ƙirƙiro an fara shi ne a shekara ta 2013. Aisha Uba Ali da labaran NTA.
Kamar yadda masu iya magana ke cewa, ba nakasashe sai ƙasashe, hakan ya gaskata a rayuwar wani mai buƙata ta musamman, Usman Suleiman Bala, a yayin da ya riƙi sana'ar kanikancin babur a matsayin hanyar dogaro da kai. Aisha Bali na da ƙarashin rahoton.
Yayin da ƙanana da matsakaitan sana'o'i ke ci gaba da bunƙasa a jihar Kano, da dama daga cikin al'umma na nuna basira da ƙwazo a fannoni daban-daban duk da ƙalubalen tattalin arziki da ake fuskanta. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane shine Usman Suleiman, wanda ke ci gaba da nuna jajircewa duk da halin da yake ciki. Usman Suleiman, wanda ya samu rauni a ƙafafunsa tun yana da shekara 7 sakamakon allura da aka yi masa, duk da haka ya ƙi ya bar larurarsa ta hana shi cimma burinsa, inda ya zaɓi dogaro da sana'a da aiki tukuru domin samun halal. Suleiman ƙwararre ne a wajen gyara babura da adaidaita sahu, kuma yadda yake sarrafa kayan aikinsa da tsari ya sa al'ummar yankin Dakata ke yawan kawo masa aiki. Maimakon yin bara, Suleiman ya ce ƙarfafawa daga iyalansa ne ya sa ya koyi wannan sana'a wanda yanzu take bashi damar dogaro da kai.
A kiyasta dai zan iya samun 15,000 ko 10,000 a sati.
Ɗaya daga cikin masu koyon aiki a wurinsa, Umar Nafi, ya ce jajircewa da himmar Suleiman a wajen aiki sun ƙara masa ƙwarin gwiwa tare da yabon kyakkyawar mu'amalarsa da mutane.
Gaskiya mu'amala ce sosai. Kowa in ya zo muna nuna mai gaskiya kuma da amana. Za a yi wa mutum gyara sosai mai kyau yanda har zai ji daɗi ya turo wani ma.
A nasa ɓangaren, wani abokin hulɗa, Joseph Williams, ya ce ingancin aikin Suleiman ya isa ya yi masa ƙarin abokan hulɗa.
Gaskiya daidai gwargwado sai ba laifi. Canjinsa ba baya sama haka, daidai gwargwado.
Suleiman, wanda ya fara wannan sana'a jim kaɗan bayan kammala karatunsa na sakandare, ya ce duk da cewa aikin na buƙatar kulawa sosai, har yanzu yana samun riba, sannan duk da cewa akwai ƙalubale, amma yana fatan za a iya shawo kansu. Aisha Uba Ali da labaran NTA.
Yanzu kuma sai kanin labaran kasuwanci.
Yanzu kuma sai labaran wasanni.
Ƙungiyar Kano Pillars ta sake shan kayi bayan da Rangers International ta doke ta da ci 2-0. Carlos Alcaraz ya doke Novak Djokovic inda ya lashe gasar Australian Open ta maza ta shekarar 2026. Ƙasar Ingila ta doke Sri Lanka da tazara 12 a wasa na uku na T20 International. Shugaban ɗakin dambe na Birtaniya ya bayyana cewa Birtaniya na shirin shirya aƙalla fafatawar kambun duniya guda uku kafin tsakiyar shekarar nan.
Ga hasashen masana yanayi da ka iya kasancewa a gobe Alhamis nan jihar Kano da wasu sassan jihohin ƙasar nan. Kafin mu yi sallama, takaitacciyar shawarar masana ta yau na cewa masana lafiya na shawartar jama'a da zuwa binciken lafiya kamar yadda aka tsara dangane da muhimmancinsa wajen gano cuta da wuri. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, ni Rufaida Idris Gawuna nake cewa mu kwana lafiya.
A very good evening and thank you for joining us. This is NTA Kano News. I am Wani Mahmoud Talba. Minister of Water Resources and Sanitation, Professor Joseph Terlumun Utsev, has flagged off the construction of the Bela Earth Dam in Bichi Local Government Area of Kano State. Awal Salisu reports that the minister also inaugurated a pilot drip irrigation project in the area as part of wider water and irrigation interventions in Kano and Jigawa states, which is in line with President Bola Ahmed Tinubu's Renewed Hope agenda. The reports.
Kano and Jigawa are strategic states in Nigeria's food security, considering their vast arable land and large water bodies. The flag off and inauguration of key projects in the states by the Minister of Water Resources and Sanitation, Professor Joseph Utsev, is to promote sustainable water management and food security, key priorities of this administration. In Kano State, the minister performed the groundbreaking of the Bela Earth Dam in Bichi Local Government Area. With the capacity of 775,000 cubic meters, is expected to boost water supply and irrigation. He also inaugurated a 1.5 billion naira pilot drip irrigation project in Kukau Bichi, aimed at improving efficient water use and agricultural productivity.
Where we are standing, we have drip irrigation where we are using as a result of some challenges of water that we have. But when this dam is being constructed and completed, it will boost the agricultural production here in Bichi and by extension Kano State.
After the completion of this dam, it will be able to irrigate 5,000 hectares down the stream. So this is a very big project, which, as the minister has said, will improve the economy, generate employment, and increase food production, that thereby Meeting the Mr. President agenda of food security in the country.
In Jigawa State, Professor Usef also flagged off the construction of drainage and erosion control structures in Jahun to tackle flooding and land degradation. At the Hadejia Jama'are River Basin Development Authority headquarters in Kano, the minister inaugurated a modern conference facility and interacted with 500 youth trained in drip irrigation. In Kano, Awal Salisu, NTA News.
Just like human beings, plants also form association that influence their growth and development. In this report, Hussein Sheikh Hussein explores how the interaction of trees with various biotic and abiotic factors contribute to the emergence of the African mistletoe plants, kauci in Hausa.
This phenomenon shows how vegetation interact and connect within its natural environment. It occurs when a plant of different variety naturally takes refuge on another tree, creating a unique relationship between two species. For many nature enthusiasts, the competition for sunlight and other essential nutrients between host trees and attached plants remains a fascinating sight.
It's super amazing. It's amazing. It's beautiful. Seeing different plants from maybe from the bottom and from top, you see two varieties. It's amazing.
The biological process of seed dispersal plays a major role in sustaining this ecological balance and enabling the emergence of plants such as the African mistletoe.
It is occurred or formed as a result of artificial, of natural grafting. How? We have varieties of agent of grafting, in which we human, animals, birds, water, winds are amongst or included.
The plant is known to contain essential nutrients believed to help in managing cardiovascular diseases, diarrhea, and several other ailments.
That cures a lot, a lot of diseases. For example, the plant used is used in treatment of diseases up till presently. It serves a significant impact in treating diseases such as cardiovascular diseases, anti-diabetic diseases, antimicrobial diseases, anti-inflammatory or analgesic diseases.
Experts are urging the public to adopt stronger environmental consciousness by safeguarding vegetation and protecting the ecosystem that support these natural interactions. In Kano, Hussein Shehu Hussein, NTA News.
Muslim women have once again been reminded on the importance of wearing the hijab as a symbol of modesty, dignity, and faith. This reminder creates an opportunity to reflect on the significance of the Quranic injunction and how it has remained relevant in protecting, promoting, and upholding the rights and dignity of Muslim women. Aisha Ubali has the details.
Modesty in Islam is a holistic concept that involves behavior and dress.
A popular saying goes, "With my veil, I put my faith on display, not my beauty." In Islam, modest dressing is strongly emphasized, with several verses of the Quran clearly highlighting the importance of the hijab and why Muslim women are required to cover. Reports show that the practice of wearing the hijab dates back to the time of the Prophet Muhammad, peace be upon him, when Muslim women were instructed to observe modesty and believing men were enjoined to encourage their household to do same.
That hijab, putting a hijab should be a full cover to her.
Speaking on this year's theme, Unity in Hijab, CSP Abdulkadir Haruna adds that hijab should reflect uniformity and modesty across the globe. He stresses that it should not be tight or attractive, noting that modernization has led to alterations that contradict the true essence of hijab.
So we should avoid using attractive color. We should avoid using designable color. We should avoid using the tight one, tighted one.
The use of hijab has continued to thrive among women in Kano.
I feel comfortable wearing hijab.
It is not something shame. They should not be shy of wearing hijab.
For Muslim women, Islam has made the hijab obligatory, not optional.
Speakers emphasized that parents and guardians should begin teaching the Muslim girl child from an early age that the hijab is an essential part of her dressing.
Whoever wants to come to study in this college has to come, has to dress decently.
Aims to promote religious tolerance and understanding across societies. In Kano, Aisha Uba Ali, NTA News.
The popular saying that there is ability in disability is demonstrated in this report, as the ingenuity of persons with special needs often goes beyond comprehension. In this business news, Aisha Uba Ali met with Usman Suleiman Bala, a mechanic living with special needs, whose exceptional skill and dexterity in handling tools continue to produce impressive results aside in search for building a livelihood.
As small and medium-scale businesses continue to thrive in Kano, many residents are showcasing their ingenuity across various skills despite the prevailing economic challenges. One of such individuals is Usman Suleiman, who has continued to demonstrate resilience and determination in the face of adversity. Usman Suleiman, who lost his legs at the age of 7 following an incident at a roadside pharmacy, has refused to be defined by his condition, chosen to build a meaningful livelihood through skill and hard work. He specializes in repairing motorcycles and tricycles, and his meticulous handling of tools has made him a preferred choice for many residents in the Dakata area. Rather than resorting to begging, Suleiman says encouragement from his family motivated him to learn the trade.
Approximately, I make 10 to 15,000 naira weekly.
One of his apprentices, Umar Nafiu, says Suleiman's commitment and dedication to work has inspired him.
Gaskiya mu'amala ce sosai.
He has a good relationship with people. Anyone that comes, we do our job based on trust and honesty, and this attracted many people.
On the other hand, a client, Joseph Williams, says the quality of Suleiman's work speaks volumes, adding that within the area he is trusted to deliver timely and quality jobs.
He doesn't charge much, you understand? He doesn't charge very, he charge accurate and the work is good.
Suleiman, who began the trade shortly after completing his senior secondary education, says although the job requires a high level of concentration, it has remained lucrative despite some challenges which he believes are surmountable. In Kano, Aisha Uba Ali, NTA News.
And now to business news, business update. We shall now join our sports studio for latest happenings in the world of sports.
Kano Pillars suffered another defeat, losing 2-0 to Rangers International in the Nigerian Premier Football League. Carlos Alcaraz defeated Novak Djokovic to win the 2026 Australian Open men's singles title. England beat Sri Lanka by 12 runs in the third T20 International, complete a 3-0 series win. Chief says UK boxing is planning at least three world title fights by mid-2026.
Up next is weather forecast for Thursday, February 5th, 2026 in Kano and other selected cities. And to end the news, here is a quick reminder from expert. Health experts are advising the public to embark on recommended medical screening for its importance at early detection of diseases. And that's our package. Thank you for watching. Do have a lovely night rest. Good night.